Soldat français est mort en Irak, l'adjudant-chef Arnaud Frion. Qui était-il? Nous vous le dirons dans un instant. Au moins cinq militaires français ont été blessés dans cette attaque d'une base militaire française en Irak.
Ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta kai wani babban hari a sansanin sojojin ƙasar Faransa wanda yake ƙasar Iraq. Wani babban al'amari wanda ya ɗau hankalin mutane, wanda har ya yi sanadiyar mutuwar sojojin ƙasar Faransa a harin da ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta kai, kamar yadda muke gani. Al'amarin ya gudana a ranar jiya 12 ga wannan wata na shekarar 2026 da misalin ƙarfe 11 dare. Bisa ga matsaloli na copyright, ba za mu ɗora muku bidiyon yadda al'amarin ya gudana ba, amma muna da cikakken bidiyo yadda abin ya wakana. Kamar yadda muka samu labari a wasu kafofin yada labarai mallakin ƙasar Faransa, sun tabbatar ma da duniya kan cewa da misalin ƙarfe 11 da rabi ko kuma 11 abin ya samu asali. Wato wasu ƙananan jirage, musamman ma wanda ake zargi cewa Shahid ne mallakin ƙasar Iran, su ne suka shirya, wato su ne aka taso kai tsaye daga ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci, inda suka zo suka daki ko suka farmaki ofishi, wato wasu sansani na ƙasar ta Faransa wanda suke a ƙasar Iran. Al'amarin da ya sanadiyar mutuwar sojojin Faransa guda ɗaya, daga baya wasu daga ciki guda shida wanda suka samu mummunan rauni, daga cikinsu kuma ɗaya mutu. A taƙaice, a halin yanzu akwai mutane guda biyu wanda wannan hari iya sanadiyar kashewa. Wato wani babban abin mamaki wanda ya kamata mu fahimta, a halin yanzu ƙasar Iran, wato Jamhuriyar Musulunci, babu kara, babu tsoro, babu wani abu wanda ake cewa daga kafa. Duk lokacin da ta fahimci cewa kana da hannu akan wani hari ko mun kankanta shi wadda aka kai ƙasar ta, a halin yanzu a shirye take ta mayar da babban martani, domin a halin yanzu ba ta jin kunyar kowa. Kuma kamar yadda ake cewa kara ko kuma neman a zauna lahiya, a yanzu ƙasar Jamhuriyar Musulunci ba ta san wannan ba. Hakan ya sanya kai tsaye ta mayar da martani ga ƙasar Faransa, wato muradanta wanda yake akwai a Gabas ta Tsakiya, inda ake zargin ƙasar ta Faransa tana ba da wasu damarmaki ga ƙasashen Yahudawa da kuma ƙasar Amurka a wannan fafatawa da ake a Gabas ta Tsakiya, wanda wannan shine babban abin da ya sanya aka ce ƙasar Faransa ita ma ta amshi rabanta. Wato kowa ya ga yadda ƙasar Faransa take shige da fice kuma da fuska, wato ta fuskar bayyana ma duniya tana nuni da cewa wato ba ta buƙatar rikici ko rigingimu a Gabas ta Tsakiya, zaman lahiya shine abin da ta bayar da muhimmanci. Amma a bayan fage tana daga cikin manyan 'yan wasa wanda suke taka rawar a zo a gani wajen ba da wasu muhimman bayanai ko kuma tallafi har ma da haɗin kai wajen ganin cewa an ci gaba da yaƙin ƙasar Jamhuriyar Musulunci a wannan fafatawa da ake a Gabas ta Tsakiya, wanda wannan shine babban dalilin da ya sanya mahukunta na ƙasar Iran suka ɗauki wannan mataki. Duk da cewa ƙasar wato Jamhuriyar Musulunci ba ta fitar a hukumance ba kan cewa ita ta ɗauki alhakin wannan yaƙi ko wato kai wannan hari ba, amma an tabbatar da cewa jiragen ta ne. Musamman ma yanda ƙasar ta Faransa, wanda bayanai ya fito daga bakin shugaban ƙasar na Faransa kai tsaye, inda shine ya fara tabbatar ma da duniya kan cewa an kai harin kuma har yayi sanadiyar kashe wasu jami'ai na ƙasar ta Faransa, wato sojoji. Sojojin ƙasar Faransa tun shekarar 2000 wato da 14 suke ƙasar Iraq lokacin, wato suke ƙasar Iraq lokacin da suka je domin yaƙi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda suke so su ga an zauna lahiya ko munafuncin Gabas ta Tsakiya bai ci gaba da wanzuwa ba. Wato za mu iya cewa suna zaune makamancin zaman da suke a ƙasashen Afirka. Wato sun sami gindin zama kuma sun zauna sun ɗauki tsawon lokaci suna tafiyar da abubuwa ko kuma suna gudanar da aikin su a matsayin su na sojojin haya a ƙasar ta Iraq, inda suke ɗaukar rabonsu ko kasansu akan abin da ya shafi mai da wasu ma'adanai ko kuma arziki na ƙarƙashin ƙasa wanda yake akwai a ƙasar ta Iraq. Rabon da kashe sojoji, wato sojin Faransa a Gabas ta Tsakiya, wato tun shekarar 2023, shekaru 3 da suka gabata, wanda wannan abu ne ya zo daidai da lokacin da ƙasar take jimami ko kuma bayyana takaicinta akan wannan abu, kuma suna ci gaba da kira akan cewa a gaggauta ɗaukar kowane mataki kuma ƙasar Faransa, wato Paris, ta nisa kanta daga kowane rikici ko kuma abin da ya shafi harkokin Gabas ta Tsakiya. Shine abin da al'umma na ƙasar Faransa, fararen hula da masu ruwa da tsaki a majalisa ko kuma a gwamnatin ƙasar kai tsaye suke jan hankali ga ƙasar ta Faransa ta nisanci da kuma fitar da kanta daga cikin kowane irin rigima akan wannan al'amari da ke gudana a Gabas ta Tsakiya, domin babu wani dalili wanda zai sanya ƙasar ta faɗa cikin wannan rikici, musamman ma idan aka diba rikicin da ƙasar take ciki na karya tattalin arziki. Wato hakan ba zai haifar ma da Paris da mai ido ba a rikicin da ake da, wato a rikicin da ake a Gabas ta Tsakiya, idan aka kimanta da irin yanayin da za ta faɗa akan abin da ya shafi harkoki na tattalin arziki. Babu wani shiri ko kuma mataki na mayar da martani da ƙasar ta Faransa take shiryawa a halin yanzu. Kawai dai ƙasar ta Faransa ta nuna jimaminta ko kuma takaicinta da wannan hari da aka kai a ofishinta, inda ta bayyana cewa babu wani dalili wanda ƙasar Jamhuriyar Musulunci za ta yi amfani da shi wanda za ta farmaki ƙasar kai tsaye.
Har ma sun yi ikirarin da cewa ƙasar Faransa tana daga cikin ƙasashen da suke so a yi ruwa a yi tsaki domin a ga wannan rikici da ake fafata a Gabas Tsakiya ya zo ƙarshe nan kurkusa ba tare da an ci gaba da fafatawa ba, inda suka bayyana wannan hari ko kuma wannan attack da aka kai musu babban kuskure kuma abu ne wanda sam bai dace ba. A taƙaice ko a wato a takaicen takaitawa, sun yi tir da Allah wadai da wannan hari da Jamhuriyar Musulunci ta kai, duk da cewa bata amshi wannan laifi ba. Wasu kuma suna ganin cewa ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda Jamhuriyar Musulunci take ɗaure magindi, wato suke samun goyon bayan ƙasar Jamhuriyar Musulunci, su ne suka kai wannan hari a sansanin sojojin wanda ke ɗauke da adadin sojoji 3,000 zuwa 3,500. Wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci ya yi kaɗan ta da makami kai tsaye ta je ta farmake shi, musamman ma a yanzu yanda daraja da kimar Jamhuriyar Musulunci ta tashi kololuwa a idanun duniya, musamman akan wannan rikici na Gabas ta Tsakiya. Wato abin da yake faruwa kenan a taƙaice tsakanin ƙasar France da kuma Jamhuriyar Musulunci a ranar yau Juma'a, wanda al'amarin ya samo asali daga ranar jiya Alhamis 12 ga wannan wata da muke ciki, shekarar 2026. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana cikin tsaka mai wuya bayan da 'yan majalisu mafiya rinjaye suke maganganu akan cewa ya kamata ya gaugauta ajiye makamai kuma ya bar shugaban ƙasar Yahudawa ya ci gaba da tafiyar da wannan rikici kai tsaye tsakanin shi da ƙasar Jamhuriyar Musulunci. 'Yan majalisa da al'ummar ƙasar America suna ganin cewa babu wani dalili wanda zai sanya ƙasar ta tsunduma cikin yaƙi wanda take tabka asara na sama da dala biliyan 1 a kowace rana. Wanda wannan babban adadi ne wanda ƙasar za ta iya fadawa cikin yanayi na gurguntar tattalin arziki da kuma karamcin kayayyakin da ƙasar take da buƙata a Gabas ta Tsakiya. Sun bayyana wannan abu a matsayin rashin lissafi da kuma rashin sanin ciwon kai da ma ganin cewa ƙasar ta mallaki abin da ba zai mata amfani ba. Idan aka diba manyan dalilai da ya sa Gabas ta Tsakiya ta rikice a halin yanzu, za a iya cewa kai tsaye abu ne, wato goyon baya ne wanda na Itazi ko ƙasar Amurka ta bayar ga ƙasar Yahudawa. Kuma al'umma na ƙasar ta Amerika suna ganin cewa tsige Donald Trump shine abu mafi rinjaye, inda ɓangare ɗaya kuma yake amsar matsi daga shugaban ƙasar Yahudawa a Gabas ta Tsakiya. Yana ganin cewa wannan abu dole ne, tunda sun somo shi sai sun ida shi tare, ba za a bare shi shi kaɗai ba. A ci gaba da sanya Yahudawa da munafakan Larabawa da ƙasar Jamhuriyar Musulunci take, ta kai wani babban hari a ƙashi, wato a tsakiyar birnin Dubai a ƙasar Daular Larabawa. Wani al'amari wanda ya sanadiyar tashin wuta, wanda har zuwa wannan lokaci wuta tana ci gaba da tashi, wato a harin da ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta kai a Dubai. Ba dai san dalili ko kuma wato muhimmin wurin da ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta hada kai tsaye a wannan hari da ta kai ba, sai dai kawai an tabbatar da cewa wuri ne mai mahimmanci wanda akwai wato wasu muhimman abubuwa wanda ƙasar ta Daular Larabawa take ci gaba da adanawa ko kuma tsiman shi a wannan wuri. Amma ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta samu cikakken bayani akan wurin, inda ta farmake shi kai tsaye. Zuwa gaba ƙasar ta Daular Larabawa za ta bayyana menene a wurin kuma wata irin barna harin da ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ya haifar a wannan wuri. Ƙasar Jamhuriyar Musulunci a halin yanzu idan ta abu ɗaya ke a Gabas ta Tsakiya, duk wani wuri mai mahimmanci wanda yake akwai a ƙasashen na wato na ƙasashen na Gabas ta Tsakiya, wato imma nasu imma na shugabanninsu ko kuma Turawa da ƙasashen Yahudawa, suna da masaniya akan shi, kai tsaye suke hare shi. Za mu ji irin martanin da Daular Laraba za su fitar ko kuma Dubai akan wannan hari da aka kai, kuma wata irin barna ya haifar a yau. A ranar jiya da yi 12 ga wannan wata, wasu jiragen Amurka wanda suka taso daga ƙasar Ingila sun yi haɗari lokacin da suke ƙoƙarin sauka a ƙasar Iraq. Wasu jirage guda biyu, ɗaya na sojoji, ɗaya kuma mai cika wato na mai ko kuma mai sanya mai ga jirage na yaƙi na sojoji. Su ne suka yi taho mu gama, kamar yadda ƙasar ta Amurka ta bayyana, ba wani hari ba ne na ƙasar Jamhuriyar Musulunci. Wato dai mu duk inda ta faɗi rataya ce, in ma ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta hare su, in ma su lalace, ko ma dai kaka asara ce. Wato su ne suka yi haɗari wanda hakan ya sanadiyar mutuwa na sojoji na Amurka kimanin guda shida a wannan hatsari da jiragen guda biyu suka yi, wanda biyu daga cikin sojoji wanda a halin yanzu ana ci gaba da neman su a dajin da wannan al'amari ya faru. Wato a takaicen takaitawa dai, jirgi na sojoji da kuma jirgi mai zuba mai su ne suka yi haɗari tsakankanin su, wanda hakan ya sanadiyar mutuwar sojoji guda shida, guda biyu suka bata, wanda har zuwa yanzu babu wani bayani ko kuma babu wasu manyan bayani wanda suke cewa gashi an gano su dare ko kuma an gano gawakin su. Za ta iya kasancewa su ma sun ƙone a wannan al'amari. Wato ɗaya daga cikin jiragen da aka yi wannan a taho magama da shi ya sauka saukar gaugawa, amma ɗaya daga cikin jiragen Guda biyu, shi dai wannan sai dai wani ya babbake ko kuma mu ce ya ƙone kai tsaye, wanda wannan babba asara ce wadda take nuni da irin asarorin da ƙasar ta Amurka take yi a kasafin kuɗinta ko kuma a wannan sanadiyar rikici na Gabas ta Tsakiya wanda take domin ganin ta murƙushe ƙasar Jamhuriyar Musulunci. Wato a halin yanzu ƙasar ta Ingila ita ce take ci gaba da karɓar baƙi na sababbi ko jirage wanda ƙasar ta Amurka take tasowa daga ƙasar ta kai tsaye domin ta ba su mazauni a kusa da ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci domin ci gaba da harata. Ba shakka wannan yaƙi yana zuma da ƙasar Yahudawa da kuma Amurka da matuƙar tsada, inda ƙasar Jamhuriyar Musulunci take tafiyar da nata rikici ko mayar da martani cikin ƙanƙanin farashi.